Da kake mayarwa a lokacin da Ubangiji na kawo albarka ga rayuwarka. Mun san cewa lalle rayuwa tana da matsi da yawanci kai tun ba ma Najeriya yanzu da ta yi zafi haka ba. Yawanci kaga kamar mutum yana church amma baya church. Kana kallon mutum fuska kana ga kamar shi ma yana ganin ka amma baya ganin ka. Kana ga kamar mutum yana sauraron ka amma baya sauraro asali. Domin kallo da sauraro da gani da fahimta daga zuciya ne. So wani lokaci in aka yi addu'a baka ji an ce amin ba, watakila ba su ji ba, hankalinsu baya nan lokacin da ana addu'an. So martani da muke mayarwa a lokacin da Ubangiji na kawo mana albarka yakan bayyana kasancewanka a sujada. Please, ka tambaye na kusa da kai, kana nan ko baka nan? Let's confirm that everybody is here. Are we all here? Praise God. Dukanmu muna nan a sujada. Ubangiji Allah ya mana albarka. Ubangiji Allah ya mana albarka. Allah ya kawo fahimi da sani na kalmarsa zuwa ga rayuwarmu a cikin sunan Yesu. Bari Allah ya sa wannan sujada zuwa ga ƙarshe da za mu fita kowa zai tafi da albarka mai yawa. Praise the Lord. Zan yi karatu a Korintiya ta farko Sura 6 aya ta 19 da 20. Korintiya ta farko Sura 6, 1 Corinthians chapter 6, ga wanda yana da Turanci. Ko da shike ina ƙoƙarin ganin yadda za mu rage Turanci a nan sashen Hausa, kuma ya shafe ni da duka mawakan nan, duka waɗanda suke gaba. Ina iya ƙoƙarin in ga mun rage Turanci. Ba wai ba mu iya Turancin ba fa, a'a, mun iya shi daidai gwargwado. At least za mu je kasuwa mu yi ciniki mu saya mu dawo. Amma in ya zo yadda muke tunanin mu gabatar da sujadanmu, na fi son Hausa ya zamo 99% domin sashen Hausa ne. Kuma waɗanda suke sauraron mu a waje suna son su ji Hausa ne ba Turanci ba. Waɗanda suna son su follow English services, they are already online with English services. But some people will come on our page because they want to hear Hausa. Ka ji ni ma na sake shiga Turancin kuma. Damuwan kenan ai. Kaga matsalan kenan. Suna son su ji Hausan ne. To za mu iya ƙoƙari mu ga cewa mun tsaya tare da wannan, amma inda ta kubuce Allah zai kawo mana fahimi sosai. So Korintiya ta farko Sura 6 aya ta 19 zuwa 20. Maganar Ubangiji Allah nan tana cewa, ashe, ba ku sani ba, jikinku haikali ne na Ruhu Mai Tsarki, wanda yake a zuciyarku, wanda kuma kuka samu a gun Allah, ai, ku ba mallakar kanku ba ne, sayanku aka yi da tamani, sayanku aka yi da tamani, to sai ku ɗaukaka Allah da jikinku. Ubangiji Allah shi fahimtar da mu wannan kalma da muka karanta a cikin sunan Yesu. Darajarka, darajana, darajarmu gaba ɗaya a cikin Almasihu. Martaba da muke da shi, girma da muke da shi, mutunci da muke da shi a cikin Almasihu. Wannan shine abin da zan yi magana a kai cikin 'yan mintocin nan da suke a gabana. Dukanmu wakilai ne Muna kuma wakiltanmu ko wakilcinmu a fannoni da hanyoyi daban-daban, amma dukanmu wakilai ne. Kana wakiltar wani gurbin mutane ko wani ƙungiyar mutane ko wani iyali a rayuwa. Da haka idan kana wakili ne, bai kamata ka zamo safai ba, a'a, domin wurin nan ko wannan ƙungiya ko wannan mazaɓa ko wannan gida da kake wakilta suna sa rai a gare ka, ka kawo musu kyakkyawan suna. Yana faruwa wani lokaci, wani ya yi wani hali wanda wannan iyalin a tarihinsu gaba ɗaya ba a taɓa saninsu da irin wannan halin ba, amma sai ga ɗaya cikin iyalin ya zo ya yi irin wancan halin. Abinda waɗanda kake wakilta za su faɗi shine, ba mu da tarihin irin wannan a cikin gidanmu, ba mu da irin wannan halin a rayuwan tarihi na iyalinmu. Ina ne kika samo, ina ne ka samo? Sai a ce yanzu ka ɓata mana suna ko kin ɓata mana suna. Ma'ana, ka yi wani abin da asali a rayuwa na wannan iyalin babu shi, amma da ka zo kai yanzu sai ya zamo ka sa musu bakin alama. Kana wakili ne, ina wakili ne. So kowane hali da kake ciki, ka gane cewa ba kai ne kai kaɗai ba, a'a, amma akwai waɗanda kake wakilta da yawa a bayanka. Misali yanzu, ni da nake magana, mutum ne cikin cikina na kaina gani nan, amma ina da wasu haƙoƙi da wasu gurabe waɗanda ina wakilta, wanda zaɓin kaina na iya zamo da ɓarna zuwa ga wayannan guraben ko wurare da nake wakilta. Alal misali na ce, gani yadda nake magana yanzu nan, ina matsayin mai gida domin ina da mata. Ashe tsayuwana ba ma ni kaɗai ba ne, ina wakiltar matana ne. Domin duk wani abin da na faɗa, duk wani abin da na yi, duk wani hali da na yi, za a koma a ce mijinki ya yi kaza. Kaga ko in kawo mata daraja ko in kawo mata wani abin da zai kawo mata kunya. Ina matsayin uba domin ina da ‘ya'ya. Duk wani abin da nake yi a yanzu, ina yin shi taka tsantsa a hankali, domin ko zan wakilci ‘ya'yana yadda ya kamata. Saboda a duk wani yanayi na kuskure za a iya koma ga yara na ce, kun ga halin ubanku, kun ga halin babanku, ga yadda ya kasance. Ba ma ga iyalina kaɗai ba, a'a, amma extended family ɗina, iyalina gaba ɗaya, iyali Amadiko gaba ɗaya, ina wakiltansu domin ina da ‘yan uwa da muka fito ciki ɗaya da su. Praise God. Ina fata muna fahimta. Na'am? So ina wakiltan iyali, extended babban iyali na gidanmu. Ina wakiltan ƙauyena. Ina wakiltan ƙaramar hukumata. Ina wakiltan jihana. Ina wakiltan ƙasana. Ashe kowane mutum bai kamata ka shiga ka aikata duk wani abin da za ka yi shi barkatai ba, domin za ka iya kawo wani hali, wani yanayin suna wanda bai dace ba zuwa ga wannan gurbi da kake wakilta. Bari mu dawo bisa inda muka yi karatu da kan maganarmu. Na ce, darajarka, mutuncinka, girma da kake da shi a cikin Almasihu. So, a Kiristanci ba safai muke ba, a'a, amma muna wakilai ne. Korintiyawa ta biyu, Sura 5, aya ta 15, amin, aya ta 20 ta ce, mu fa manzani ne a madadin Almasihu. Ma'ana muna wakilai ne a madadin Almasihu. So duka inda Kirista yake, duka inda mabiyin Isa Almasihu yake, yana jakada ne, yana wakili ne da yake wakiltar Yesu Kristi. So ɗan'uwana, da tsakar ranar nan ina son ka gane, Cewa ba safai kake ba ne, a'a, amma duk inda ka samu kanka, duk inda kika samu kanki, ki gane, ka gane, mu gane cewa mu wakilai ne. A'a, ji mana, wai ba ku taɓa ji ba ne a wani wuri inda an ga wani ana tsammanin Krista ne, sai ya yi wani hali, da aka dawo bincike sai aka ce, a'a, amma da mun sa tsammani kai Krista ne fa, ashe kai ba Krista ba. Don me? Saboda abin nan da ya aikata ko abin nan da ta yi bai kamaci a ce da ya kamata a gan shi a jikin Krista ba. Amma da aka gani kuma a jikin irin wannan mutumin, sai ya jawo tambaya, tambaya da take zuwa da shakka na wannan matsayin nan naka. Ku taimake ni wannan wa'azi, mu yi shi ga juna duka, ka gaya ma na kusa da kai kana wakiltan Yesu yadda ya kamata. Ku dinga faɗa da ƙarfi sosai fa, kar ka ji tsoro. Domin a dukkan fannoni na zamantakewa na rayuwa na yau da kullayaumi, kamata ne ya yi cewa sunan Yesu, sunan Yesu ya samu ɗaukaka, ya samu daraja, domin muna maido da irin daraja da aka zuba a jikinmu ta ayoyin nan guda biyu da muka karanta. Ina addu'a gare mu cewa duk wani dalili da na iya sa wakilcinka ba zai tsaya daram yadda ya kamata ba, Allah ya kawar da shi. Amma Allah ya sa a duk inda kake, dukan iyakan abin da kake yi, ko ɗan kasuwa ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko kana sana'an kanka, ko da wani irin abu ne ka samu na yi a rayuwa, bari a yanayin a sassance da kai, a gane da kai cewa wannan Krista ne, baka da dalili na musunta bangaskiyanka domin yanayi inda kake, saboda kai ba safai ba ne. To akwai buƙata mu kai ga gane da matsayin nan namu sosai a cikin Kristi. Mutane da dama a yau suna fama da ƙaramcin kai, ma'ana darajan sanin darajan kansu. Wani lokaci wasu suna dangana ne ga wasu su gaya musu ko a tunashe su su waye ne. Amma a lokacin da ana tunashe ka kai waye ne, ka fita hayyacinka, baka cikin hankalinka. A lokacin da ana tunashe ka cewa a'a wai ne, ka lura abin nan da kake yi bai kamata ka yi ba, bai kamata ka faɗa ba, a lokacin ka fita hayyacinka. Domin baka wakiltan yadda ya kamata ba. So mutane da dama suna fama da irin wannan. Mutane da dama suna fama da kin karbuwa domin suna gwagwarmaya da sanin kansu na yanayin asalin ko ainihin ko suwaye ne su. Sau da dama duniya ita ma tana kwatanta mutane daidai bisa ga irin daraja da ake tunanin za a kwatanta su da su. Wani lokaci kuɗi. Jiya da daddare kafin mu kwanta mun shiga wani shafi, sai muna sauraron wani yana magana cewa in baka da kuɗi ba wanda zai saurare ka, amma in kana da kuɗi ko mun karya da aka yi mutane za su bi bayanka. Har ma da cewa idan a gidanku tsakaninka da ‘yan uwanka, kai da ka zamo babba a cikin gida, in baka da kuɗi da wuya za a bi shawaranka, amma ƙaraminka, ƙaramin ƙaninka in yana da kuɗi a gidanku ya fi ka daraja. So wani lokaci duniya tana kwatanta mutane da irin abin nan da suka mallaka, da abin da ake gani a rayuwa, wani lokaci da matsayi, wani lokaci da wasu ababe da kai kai nasara a rayuwa, ana kwatanta darajarka haka. Amma darajarmu a cikin Almasihu ya wuce haka. Darajarmu, martabanmu a cikin Almasihu ba abin aunawa ba ne, a'a, ya wuce inda ake tsammani. Duk wani daraja da girma da za a baka a rayuwa na duniya yanzu nan na ɗan lokaci ne ƙarami kawai. So rashin tabbas na ainihi a mutane, Bature yana ce da shi identity crisis. Kai kanka baka san asalinka ba, baka san yaya kake ba, Yana iya zo ya zamo maka da damuwa, domin wannan yana faruwa ne a lokacin da mutum ba shi sanin ainihin ina ne tushen shi, ya yake ba. So dalilin wannan saƙo gare mu yau shine mu gane tushenmu cikin Almasihu, sana mu tsaya daram. Mu kuma iya tabbatar da cewa mun gabatar da kawunanmu a matsayin wakilai waɗanda muke wakiltar Almasihu a wurare daban-daban wanda ya kamata a rayuwa. Kada ka kimanta kanka ƙasa fiye da inda ya kamata, a'a, amma ka zamo da gaba gaɗi domin ka san ko kai waye ne, ko ka san ina ne kake tafiya. Yadda mutum yake ganinka ba haka Allah yake ganinka ba. Daraja da mutane suke baka ba shine daraja da Allah yake baka ba. Bari in zayyano mana wayannan ababe cikin hanzari. Mu gane cewa Allah, magwajin Allah na darajanta mutum ya yi daban da abin da mutane suke tsammani. Dukan mu nan we looking fine, we are looking good. Kowa ya zabi kaya da zai sa, kowa ya shirin kaya da zai sa ya zo Lahadi yau. So that makes us look beautiful and fine. Amma bari in kai mu wannan fuskan. Akwai wani yanayin da idan mutum ya je kasuwa zai sayi yadi. In ya sayi yadi, bisa ga irin yawan kuɗi da ya zuba a kan yadi, zai zabi irin style wanda zai daidai da yawan kuɗin. Na taɓa yin wani abu, matana tana man dariyan har yanzu baya karewa. Mun je kasuwa da abokina, yana sayan yadi, ni ma sai na bi shi na sayi yadi. Sai ga wani yadi an sayar min yadi guda uku ne ₦1,000. Na ce, ah, abin a gari na haka abin da tsada. Na sayi yadin ₦1,000, na zo na ɗinka yadin 3,000 ne ko dubu nawa ne. Kuɗin ya ɗinki ya double yadin. Da na sa kayan rana ɗaya da na sa kayan, in fact na zo church nan, ina tuna wasu matasa su gani suka ce, kai baba ɗinkin nan yayi, ɗinkin nan yayi. Amma da na sa kayan nan, da su wanda ma sake sashi ba har yau, ya tafi kenan. Sawa ɗaya, in na ɗaga kafa haka sai ya bule a nan. In na ɗaga hannu a nan nan sai ya ɓare. A'a, sawa ɗayan nan shi kenan. That was the end of that dress. Yadin yana da arha ba? Na mishi ɗinkin da ya fi ƙarfin yadin. So bai ɗore ba. You see, idan ka sayi yadi mai tsada, za ka dubi ɗinki mai tsada da za ka yi ma yadin, haka ne? In ka yi wa ɗinki yadi mai tsada, wannan yadi mai tsada da ɗinki mai tsada ba za a tafi da shi buki na shan kunun zaki kawai ba fa. Sai an dubi bukin da za a ci daidai mai kyau. Ma'ana, bukin da ya kai ya kawo za a fita yadda ya kamata. Za a dubi irin yadi da ya kamata a je da shi, da irin ɗinki da aka yi, sannan da irin buki da za a je da irin wannan kaya. Na ga wani yana da motoci manya-manya, yana da babba, yana da ƙarami. Idan zai tafi ko shaƙatawa da sauran zai ɗauki ƙaramin mota. Amma ranar da za a je babban mitin na manya-manyan mutane sai ya ɗauki babban mota ya je da shi. Kaga an darajanta kowane yanayi a yadda yake. Ina darasin nan mu gane cewa mu ba safai ba ne kawai, muna da daraja a wurin Ubangiji Allah. Ya ba mu darajar nan ta wurin Isa Almasihu. Da hakan nan abu na farko ga ayan nan da muka karanta ya ce mu gane an saye mu ne da tamani, an saye mu ne da jini mai daraja. Ashe idan mutumin da ya sayi yadi mai tsada zai kula da yadin shi yadda ya kamata, ba zai ajiye shi barkatai ba, then mu da aka saye mu da daraja da jini, jini, jini na Yesu Almasihu, mu gane cewa muna da daraja mai ƙarfi a wurin Yesu. Ayan ya ce, ba muna ga kanmu ba ne a'a, amma an saye mu ne da jini. Yadda muke a rayuwa Allah ya san da kowa. So babu wanda ya zo duniya cikin hatsari ko accident ko a ce a'a ba sani ba kai ji. Ko da ma an yi cikin ba tare da an yi niyan aure ba, amma aka haife ka a rayuwa, Wancan kuskuren Allah ya gane, ya gafata, amma Allah yana da dalilin da ya sa ya saki ruhaniyar ka ya zo duniya. Allah yana da abin da yake so ya ci ƙasa a rayuwarka, shi ya sa ya bari ka rayu. So, an yi ciki da kuskure, ba a yi shirin aure ba, ba a yi shirin haifuwa ba, amma gani nan na zo duniya. You are not a mistake. Allah ya kawo ka da dalili. Allah kuma zai cika wannan dalili a rayuwarka. Ballantana ma a lokacin da ka zo ga karɓan Isa Almasihu ya zama Ubangiji da mai cetonka, Allah ya wanke ka fes. Yana lokacin yana buƙata ka wakilce shi mai kyau yadda ya kamata. So sa'ad da ka gane an sayi ka da daraja, an sayi ka da tamani yadda ya kamata, dole kai ma ka riƙe kanka da daraja. Ban san nawa ne tsakaninmu za su ji daɗi ba. Ka je kasuwa, ka sayi yadi mai kyau, ka dubi wani wanda yana da buƙata, ka ɗinka mishi yadin nan mai kyau, sai ka ba shi kayan nan domin ya sa. Kana tunanin kai ranar Lahadi yana fita barkate barkate kawai, sai ka ba shi kayan nan domin ya sa ranar Lahadi ya zo kasuwa da shi. Hanganka kawai rana ɗaya, ranar Monday ya sa kayan nan, sai gashi na gindin mota yana makaniki da kayan da ka saya mishi. Eh? Za ka ji daɗi? Ba an sami ni mana. Eh? Yana nufi kamar ma, eh? Bai gane da daraja abin da aka yi mishi ba. A'a, watakila wani ya zo church bai da takalmi da zai zo church. Kai, Ubangiji ya gyara mu fa. Praise the Lord. Please appreciate God. Clap your hands. Don shekaru da suka wuce da muka fara nan, su Ishaku da su Iliya da su waye ne da su Joffrey suna da labarin yadda muna zuwa church nan. You know, those days, even that wanda takalmin ana ce da shi bedroom slippers fa. Kaga wani ya zanzaro, amma a kafan shi bedroom slippers ne, ya zo church. We had those times that people just come anyhow, anyhow in church. Amma Allah ya gyara mu, mun gode. You know, but then probably muna church, sai wani ya ga wani ya zo church sai ce, a, wai ne bai da takalmi. Sai ka je ka sayi takalmi mai kyau ka bashi. Wuyan shi ne ya sa takalmin kamar wannan, amma sai ya take ta daga baya. Already ya kashe takalmin a gaba, a lokaci ɗaya gaba ɗaya. Wannan gobe za ka sake mishi wannan kyautan? In ma za ka yi mishi kyautan, za ka nemi irin shi ne ka saya mishi, irin ka dubi yanayin shi, sai ka sami shi abin da shi yake so ɗin. Domin ka san ko ka ba shi mai kyau ba zai darajanta shi ba. Ko ka gane Yesu ya saye ka da jini mai tsada. Yesu ya saye ki da jini mai tsada. Kamata ne yanayinmu yana gabatar da abin da zai ɗaukaka Allah, zai girmama Allah. Amma ba Yesu ya wanke mu cikin jininsa, ya mana wannan ceto cikin jininsa, watakila ba mu san tsada tamani na wannan jinin ba, rai ne fa. Domin ya mai da kai yadda kake, sannan kai kuma ka je kana rayuwa safai. Wani lokaci wasu mu muna ganin kanmu ba komai ba ne, a'a. Yau da yamma, da ranar nan ina cewa bari mu daina ganin kanmu a matsayin ba mu komai ba ne. Abin da ya riga ya wuce, ya wuce. In ka yi kuskure, in ka yi laifi, ka dawo ka ce, ya Allah ka gafarta mini, an wanke maka. Jiya jiya ne, yau kuma yau ne. Idan Allah ya darajanta ka, ya darajanta ka kenan. Da hakan nan, fansan da aka yi mana shine ya ba mu wannan daraja, darajar nan kuma mai kyau cikin jini na Isa Almasihu. Bitrus ta farko, Sura 1, aya 18 da 19, ya ce, ba da azurfa ko zinariya aka sayi mu ba, a'a, amma an sayi mu ne da jini na Isa Almasihu, da tamani mai daraja da Ubangiji Allah ya bayar ta wurin Yesu. Da hakan nan bai kamata mu yi ta rayuwa safai-safai ba. Idan mutum ya biya miliyoyin kuɗi domin ya sayi wani abu, to babu shakka zai darajanta wannan abun yadda ya kamata. An yi labarin wani mutum wanda a ƙarshen labarin ya kashe kanshi. Amma ga yadda aka fara. Mutumin ya sayi mota, mota mai kyau. Da ya kawo gida ya park mota, sai yaron shi ya fito da gudu, ya tari baban, ya yi murna sosai, ya ga yadda baban ya ajiye mota. Amma ka san yara, bayan da baban ya shiga gida sai ya ɗauki kusa.
Sai ya fara zane, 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 zane a jikin motan. Shi kuma yana ganin layi layi nan yana jin daɗi, yana ganin yana yin aiki. Ya yi zane, ya zane, ya zane, zane ya je yawa a jikin motan. Ya gama aikin shi sai ya tafi. Da baban ya fito, ya ga zane a jikin mota, fushi ya kama shi, ya yi fushi mai zafi sosai. Ya kira yaron, sai ya riƙe hannun yaron, sai ya ta bugawa a jikin motan don fushi. Ya yi ta buga hannun nan a jikin mota, ya yi ta buga hannun nan a jikin mota. Yaron yana kuka, yana baba, yana kuka, yana baba, yana kuka, yana baban ya ƙi ya sake hannun. Do you know what happened? A ƙarshe garin bugun hannun nan, bugun hannun nan, wannan gaban sai ta kwaɓe. Bayan da wannan gaba ta kwaɓe, sai yatsun nan suka mutu, suka tashi aiki, domin babu jijiya da zai connect nashi kuma. So yaron haka hannun nan ya mutu ba aiki kuma. Idan suka zanna a gida suna hira, in yaron ya ɗauki hannun shi ya duba, in ya dubi hannun shi ka sai ce, "To, babana ya fi son motan shi fiye da hannuna." Wannan magana tana da zurfi. Eh? Kullum suka zanna gida sai ce, "Kaga yanzu hannun nan nawa ba zai taɓa yin aiki kuma ba, domin babana ya fi son motan shi fiye da hannuna." Baban ya rasa wani irin ta'aziyya da zai faɗa ma yaron nan, yaron nan ya yafe mishi. A ƙarshen ya je ya kashe kanshi. Maganan shi ne, ya darajanta mota, right? Don menene ya sa ya darajanta motar nan? Ya ji wannan zafi a zuciyarsa, ya kashe kuɗi mai yawa ya sayi wannan mota. Sa'ad da Allah ya ba da makadaicin ɗansa bisa Yohana Sura 3 aya ta 16, ya cece ka, ya wanke ka, ya gyara ki, ka zama fes-fes. Yau sai ka ɗauki jikin nan naka, ka kazanta da shi, yaya kake ji Allah zai ji? Yaya kike ji Allah zai ji? Ki je ki shiga yanayin da bai kamata ki shiga ba. Ka je ka shiga yanayin da bai kamata ka shiga ba. Sa'annan kar ka manta fa, kana ɗauke da sunan nan a jikinka, Kirista ne. Yaya kake tsammani Allah zai ji? Ya kake tsammani Yesu zai ji? Darajarka, darajarki, darajana a cikin Isa Almasihu. Mu daina kashe kanmu, mu daina mai da kanmu a matsayin da bai kamata ba, a'a. Bari mu yi rayuwa wanda zai kwatanta daidai irin daraja da aka yi mana. Sau da dama idan aka yi mini kyauta ko na yadi ko na kaya, in na ɗinka na ci kurus, zan zo wurin wanda ya yi min wannan kyautan. Sai in ce masa, "Yaya ka ganni?" In fact, often abin da na saba yi, da zarar wani ya bani kyautan kaya mai kyau, zan sa kayan nan in coke a wani wuri, sai in yi hoto, sai in tura ma mutumin, ce, "Haba, ya kaga abin ya kasance?" Me nake yi? Ina nuna cewa ina darajanta abin nan da ka bani. Ina karɓan shi da godiya. So zan bayyana wannan. Amma idan halayenmu, ayyukanmu ba su yi signawa Allah a matsayin mun ji daɗi, muna murna da farin ciki da ceto da Allah ya mana, wanke mu da Allah ya mana ba, ya kuke tsammani Allah zai ɗauke mu? Dole ne mu yi rayuwa wanda zai kwatanta iya daraja da aka zuba a jikinmu, domin ƙaunan nan da Allah ya nuna zuwa gare mu ba ta da iyaka. Ba ya hakuta da mu ba ne, a'a. Amma Roma 5:18 sai ce, tun muna masu zunubi, ma'ana tun ma baka sa tsammani za ka samu irin wannan girman da darajan ba, sai aka ɗauke ka, aka wanke ka, aka mai da kai fes-fes. Almasihu ya mutu domin ya ba mu rai na har abada. Amma duk da haka wasu mu muna wasa da shi. Wasu mu ba ma ɗauka da muhimmanci. Kana ganin kanka kaman kai ordinary ne kawai. A'a, kana da daraja, daraja mai girma. Shi jinin nan na Isa Almasihu, saye mu aka yi. A duk inda kake kana tafiya, ka gane cewa ba kai kaɗai ba ne, a'a. Idan za mu koma baya inda na yi magana, kai wakili ne, Kana wakiltan gurabai da dama, kana wakiltan ababai da dama. Da haka nan dukan halayyarka da duk iya abin da kake yi na iya kawo albarka ko la'ana zuwa ga inda ka fito. Ku ji inda mutane suke drawing conclusions a wani yanayi ta halin mutum ɗaya. Wani ya ɗauki ma'aikaci wanda ya fito daga wani ɓangare a ƙasar nan a Najeriya, a wata jiha, daga wata karamar hukuma, yana kuma wani kabila ne. Sai aka ɗauke shi aiki. Mai gidan ya sake mishi dukan iya zarafi, ya ba shi dukan iya dama, yana kuma biyansa daidai muradin zuciyarsa da abin da yake so a biya shi. Amma halin da wannan ma'aikacin ya maidowa mai gidan nasa mummunan hali ne, halin bai yi kyau ba. Kun ga inda mutane za su drawing conclusions da bai kamata ba? Rana ɗaya sai aka kira ni aka ce, "Pastor, ina bukatan ma'aikaci." A'a, wancan da ya tafi fa? Ina, ai ba ma tare, me ya faru? Ga yadda ya ga yanayi. Ni ban san ina ne ma wani ɓangare ya fito ba, sai na sake dubi wani. Ashe wannan ma yaren irin wancan ne. Daga ƙaramar hukuma ɗaya muka fito, sai na recommending wanda na ce, to, wai ne ga zarafin wurin aiki a wuri kaza, ga albarku da suke wurin aikin nan. Ya tafi wurin aikin da murna da daɗi sosai. Wuyan ne da ya je wurin an ce, bari a bincika background check a san daga ina ne. Sai ka gane a'a, daga wuri ɗaya suka fito da wannan, daga ƙauye ɗaya, yare iri ɗaya, ƙaramar hukuma iri ɗaya. Sai mutum ya kira ne ce, a'a pastor, ba wannan nake so ba, ka tura mini wani. Sai na ce yaya? Sai ce ji conclusion ɗin. Ya ce mutanen gefe wuri kaza ba su da aminci, domin haka kar ka turo min mutum wanda yana daga wannan ɓangaren. Menene ma'anan wannan? Mutum nawa suka yi wannan abun? Eh? Amma la'anan ta bi mutum nawa? La'anan ta gama gari gaba ɗaya. An concluding kabila irin kaza da suka fito wurin kaza ga halinsu, amma ɗaya ne kawai. That is human conclusion. Wasunmu, ko kai ne ko ke ce ko waye ne a tsakaninmu a nan, domin irin halinka za a ce Krista gaba ɗaya. Ba za a bambanta a kimanta wannan a jikinka kai kaɗai ba, a'a. Amma domin kana da rataye da suna na Krista, ana ganin ki Krista ne, sai ka je ka shiga ka aikata wani abin da bai kamata ba, conclusion da mutane za su yi, ai wannan shine halin Krista. Amma gaskiya haka yake ne? Wane ne ya kawo mana irin wannan? Mutum nawa? Yaya ƙarfin wakilcin Yesu naka? Yaya ƙarfin wakilcinka ga Yesu? Yaya kake riƙe darajarka da girmanka da mutuncinka na Kiristanci domin kada ka kawo wa Yesu kunya, kada ka kawo wa jikin Kiristi wato Krista kunya? Ko ka gane cewa Allah ya sadaukar da mai yawa domin ya mai da kai yadda kake? Da haka, ka daina wasa da Kiristanci. Ki daina wasa da Kiristanci. Ka yi Kiristancinka gaba gaɗi sosai, kar ka bar kowane abu ya kalubalance ka, ya rage darajarka, ya rage girman nan da kake da shi, ya rage mutuncin nan da aka baka a cikin Yesu. Amma ka yi iya ƙoƙari ka ƙare wannan mutuncin. Tuna ɗazu na faɗi na ce ni wakili ne. A duk inda na zanna ina hira, ina magana, ina mai da hankali ga kowa da yake sauraro na da kuma wanda yake kusa da ni. Ina zaɓen kalmomi da zan yi magana domin ba ni so in kawo abin kunya a gidana da iyalina da duka inda nake wakilta. Yaya wakilcinka? Kana riƙe darajarka inda ya kamata? Ayan ta ce, an sayi mu ne da jini da tamani. Allah ya bayar mai yawa domin ya mai da mu, ya mai da kai yadda kake.
Da aka daina ganin kanka ƙasashe ne, amma ka riƙe kanka da daraja sosai a duk inda ka tafi. A ƙarshe, kuɗi, daraja da kuɗi zai baka daraja ne na ɗan lokaci. Bayan babu kuɗin, darajan za ta sauka. Daraja da matsayi zai baka daraja ne na ɗan lokaci. Bayan da ka rasa wannan matsayin, darajan zai sauka. Darajan da mutane za su baka, girma da mutane za su baka domin wani albarka da suke samu a jikinka, bayan wannan albarkan ya katse, darajan za ta kare. Amma daraja da Yesu yake ba mu na dindindin ne, na har abada ne, babu wanda zai kankare shi daga rayuwarmu, sai dai idan kai kanka ka musunta Isa Almasihu. Amma in ba haka ba, kana da girmanka, kana da darajarka. Ba ma haka kawai ba, a'a, amma a al'umma da dama za a baka girma, za a baka daraja, za a baka ɗaukaka, domin an ga kana wakiltar inda ka fito yadda ya kamata. Idan haka ne, bari dukkanmu mu iya ƙoƙari mu roki Yesu domin ya taimake mu cikin wannan rayuwa da muke tafiya. Bari mu yi addu'a. Bari mu yi addu'a. Bari mu yi addu'a. Ka yi addu'a zuciyarka. Ki yi addu'a zuciyarki. Yaya wakilcinka? Yaya wakilcinki? Yaya kake riƙe darajarka? Ya kike riƙe darajarki? A cikin Isa Almasihu, a cikin Yesu, ka riƙe girmanka, ka riƙe darajarka? Yaya halayenka? A ina ne kake hira? A ina ne kike hira? Me kake faɗa da bakinka? Wani hali ne abokinka ya san ka da shi? Ko za ka iya ƙoƙari ka yunkura, ka rabu da duk wani hali da na iya ƙazantar da sunan Yesu? Kana addu'a ka ce, Ubangiji Allah, ka taimake ni domin in riƙe daraja na mai kyau. Ubangiji, ka kuɓuta da ni da dukkan wani abin da yake sa ina halin da ba zai ɗaukaka sunanka ba, ina hali da ba zai darajanta ka sunanka ba. Yi addu'a ka roki Ubangiji Allah ya taimake ka. Yi addu'a ki roki Ubangiji Allah ya taimake ki. Allah zai yi sabo a rayuwarka yau, da duk inda ka shiga za a ganka a ce Krista ne, a kuma ɗaga ma yatsa a karrama ka. Ubangiji, ka taimake mu, ka taimake mu, mun ƙasa, mun ƙasa. Amma yau muna roƙonka Ubangiji, bayan fitanmu daga nan, bari mu zama waɗanda za ka yi fahariya da mu a duk inda muke a cikin sunan Yesu. Inda Shaiɗan yana jarabtar mu, yana gwada mu, yana cire mu daga cikin tafarki, Ubangiji, ka raba mu da shi. Mun gode maka, karɓi yabo da ɗaukaka cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko.